Batun tsaro na daga cikin manyan batutuwan da ake muhawara a kai yayin da ake harama zaɓe a Najeriya ran Asabar ɗin nan. Duk wanda ya lashe zaɓen zai fuskanci ƙalubale iri-iri ta fuskar tsaron. Yankin arewa maso gabacin Najeriya na daga cikin wuraren da suka yi hatsari a ƙasar sakamakon rikicin Boko Haram na shekaru 10. Wakiliyar BBC Mayeni Jones ta ziyarci Maiduguri don ganin halin da 'yan gudun hijira ke ciki. Ga Alhaji Joru Kulbali da fasarar rahotonta.
Wasu daga cikin 'yan gudun hijirar Boko Haram kenan suna zanga-zanga kan mummunan halin da suke ciki. 'Yan kwanaki kafin babban zaɓen ƙasar suna jin gwamnati ta yi watsi da su. Masu zanga-zangar dai sun yayya ga fastocin 'yan takarar siyasa, wanda wata alama ce ta irin mummunan bacin ransu. Fatima Adamu da ƙawayenta kamar jama'a da dama a nan ba su yarda da 'yan siyasa ba, ba za ta kaɗa ƙuri'a a zaɓe mai zuwa ba. Ciyar da kanta da 'ya'yanta biyar shi kaɗai ma ya ishe ta.
Boko Haram ya kore mu, mun fito a cikinta, mun zo nan Maiduguri, gahi ba ci ba sha, muna fama da yunwa. Mu a zamanin namu gaskiya cikin wannan wahalar da muke yunwa mu kare ma ta ishe mu, yanzu hankalinmu gaskiya baya wajen zaɓe.
Fatima na ɗaya daga cikin 'yan gudun hijira 'yan ƙalilan da ke da katunansu na zaɓe. Amma da dama daga cikinsu sun baro katunan nasu.
Da ni na fi so da ce tun yanzu ina da voters card.
Suleiman Abacha ya so ya yi zaɓe a karon farko. Yana fatan za a samu wata gwamnati da za ta kawo ƙarshen shekaru 10 da aka shafe ana rikicin Boko Haram.
There's a whole generation of children who've known nothing but violence.
Yara ne da ba su san komi ba a rayuwarsu illa tashin hankali. Kuma ga manya da dama akwai alamun cewa da sauran rina a kaba kamun zaman lafiya ya dawo. Jama'a sun gaji da rayuwa a sansanonin 'yan gudun hijira.
A kan tituna dai ana iya ganin fastocin 'yan siyasa tare da alƙawurkan da suka yi. Yayin da rayuwa a sansanoni ke ƙara tsauri, waɗannan dubban 'yan gudun hijira na buƙatar 'yan siyasa su cika alkawarinsu na samar da tsaro a yanzu fiye da a kowane lokaci.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Babban kwamandan sojan Amurka a Gabas ta Tsakiya ya ce watakila nan da 'yan makonni sojojin ƙasar za su soma janyewa daga Siriya. Mayakan da Amurka ke marawa baya na fuskantar adawa daga ƙungiyar IS yayin da suke ƙoƙarin ƙwace yankin da ya rage a hannun IS ɗin a gabacin Siriya a kewayen garin Baghouz kusa da iyakar Iraki. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
An gwabza wani mummunan yaƙin kuma tsakanin dakaran SDF da Kurdawa ke jagoranta da kuma mayaƙan IS a Syria. Yayin da ƙawancen da Amurka ke jagoranta ke ƙara ƙarfin dakarunsa duka ta sama da kuma ƙasa. To amma a wannan lokacin ƙungiyar ta SDF ta ce yakinsu na ƙarshe na yi ta ta ƙare ne. Kenan tare da masu ikirarin jihadi. Wani mayakin SDF ɗin ya ce babu sauran ƙungiyoyin IS da suka rage don yaƙi a yankinsu. Ya zuwa yau ya ce komai ya ƙare kuma an ɗauki fansar kisan waɗanda ƙungiyar IS ta kashe. Yaƙi ne da ya jima SDF na gwabzawa, wadda ita ce runduna mafi inganci a ƙasa a Siriya akan IS, inda ta tura su zuwa can gabashi bayan da ta rasa Raqqa, wanda ya kasance kamar babban birnin su. A cikin 'yan watannin nan, ƙawancen da ke samun jagorancin Kurɗawa ya kama garuruwa da ƙauyuka ɗaya bayan ɗaya, inda Hajin ya kasance alƙaryar ƙarshe da ke cibiyar IS. A halin yanzu, mayaƙan IS sun kasance ne a wani ɗan tsukin wuri a kan iyaka da Iraki, waɗanda kuma har yanzu suke can. Zai kasance dagarsu ta ƙarshe, saboda dakarun Iraki tare da taimakon dakarun ƙawance sun datse kan iyakar da a da IS ta yi ikirarin shafewa daga kan taswira. Ga dakarun da ke adawa da IS kuwa, har yanzu akwai sauran rina a kaba, musamman game da makomar Abubakar al-Baghdadi, shugaban IS ɗin da ya taɓa ayyana kafa wata daula.
Har ya zuwa yanzu, ba mu da wani bayani akan kasancewar al-Baghdadi a Siriya. Ba ma jin yana Siriya.
A duk inda Baghdadi yake, yankin da IS ta rasa bai kau da barazanar da take yi ba.
Even though ISIS is degraded.
Duk da cewar an rage wa IS ƙarfi, har yanzu ba a samu nasara kansu ba. Mutane kalilan ne suka lura cewar IS na kai hare-hare akai-akai a Iraki kusan a kulle yaumin. Har yanzu suna da mayaka tsakanin 10,000 zuwa 15,000 a Siriya da Iraki.
Dubban fararen hula ne da yaƙi ya sake raba da gidajensu, kamar yadda ya shafi miliyoyi a lokacin yaƙi a Siriya, kamar kuma a Iraki. Rayuwarsu da ta ɗaiɗaice da kuma rashin wata gwamnati da za ta samar da mafita za su iya zama wani abin haddasa fushi da kuma ƙuncin da za su sama wa ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi waɗanda za su iya jan hankalinsu na tsawon shekaru.
To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. Wani ƙwararren Majalisar Ɗinkin Duniya ta huskar shari'a ya ce shugaban Najeriya ya karya dokokin ƙasashe yayin da a kwanan nan ya dakatar da alƙalin alƙalan ƙasar. Shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki matakin ne akan Walter Onnoghen a watan jiya bisa zargin ya kasa bayyana kadarorinsa. Shugaban Algeria Abdulaziz Bouteflika mai shekara 81 a duniya ya ce zai yi takara a karo na biyar a zaɓen da za a yi a watan Afrilu. Babban mai adawa da shi, tsohon Firaminista Ali Benflis, ya maida martani a husace inda ya ce rashin sanin ya kamata ne. Ba safai ake ganin shugaba Bouteflika a baina jama'a ba tun lokacin da ya fama da bugun jini a 2013. Mutane da yawa a Birtaniya na sayan kayayyakinsu ta intanet. Yaya kuma za su ji idan suna da zaɓin robot ya kai musu kayan har gida? Ana yin irin wannan gwajin a birane da yawa a Birtaniyar kuma yana samun karɓuwa. Kamfanin da ya bullo da fasahar ya ce yana faɗaɗa shirin don kaiwa ga gidaje fiye da 10,000. Ga Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Kaila mace ce mai hidimomi da yawa a gabanta, tana kuma neman sauƙi idan safiya ta yi.
With managing a house and
Zai fi sauƙi a riƙa kawo maka kaya zuwa ƙofar gidanka a madadin ka fita.
more than having to go out. I would choose the items.
Amma kamar mutane da dama a Milton Keynes, ba babban mota ba ce take ɗauko kayayyakin da Kaila ta siya, ba kuma mutum ba ne yake kawo mata gida. Tun watan Afrilun bara ne wata na'urar robot ke kawo mata kaya gida. A yanzu na'urar robot 35 ce ke kai wa mutane kayansu gida fiye da sau 1,000 a sati.
Da zarar ka yi oda, sai ɗaya daga cikin abokan aikinmu ya kwaso kayan, sannan ya sanya su a cikin robot ɗin.
Kuma tare da sanya adireshin gida a ciki, sai kayan Kailan ya kama hanya.
Robot ɗin na da wata na'ura da ke taimaka masa domin ya iya kaucewa mutum da karewa daga duk wani abu da zai iya tare masa hanya.
Kwastoman da ya oda ne kawai yake iya buɗe robot ɗin, idan kuma wani mutum daban ya ƙoƙarin buɗe shi, to nan da nan wata ƙararrawa za ta fara kaɗawa. Ana dai faɗaɗa wannan sabuwar hanya zuwa gidaje fiye da 10,000 da kuma zuwa harabobin wasu jami'o'i.
It saved me.
Wannan hanya ta taimaka min wajen rage min lokacin da zan ɓata a 'yan watannin da suka gabata. Muna ɗaukar robot ɗin a matsayin mutum, mace ko namiji, ba ma jin cewa wani inji ne.
A Milton Keynes, na'urorin robot na kawo sauyi ga yadda mutane suke sayayya a shago.